Tsohon gwamnan Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗora alhakin tuɓe Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kan Shugaba Muhammadu Buhari. Jigon adawar ya ce shugabannin gwamnati na Kano su da kansu ne suke cewa umarni aka ba su su tuɓe Sarki Sanusi, shi ya sa suka bi umarni, a cewarsa.
Mata sirawa suna waƙar Hausa lela.
Ya yi zargin cewa saɓanin maganganun da makusantan Buhari ke cewa shugaban baya tsoma baki cikin irin waɗannan rigingimu. Sai dai musamman mu nan a Kano, yadda muke ganin Buharin yana hargitsa inda yake sa hannu.
Ka sabon riga ko 'yar shara mu koma wasan gida.
Shugaba Buhari yana tsoma hannu cikin al'amuran jihar Kano, in ji Kwankwaso. Inda ya kamata ya sa hannun sai mu ga ba nan ya sa hannun ba, inda kuma bai kamata ya sa hannun ba sai mu ga a nan ya sa hannun. Tun baya da aka cire sarki a ranar Litinin, gwamnatin Buhari a hukumance ba ta ce komi ba a kan batun. Sai dai a makonnin baya Shugaba Buhari ya ce ba zai saka baki a harkokin cikin gida na jihar Kano ba.
Rawa ka sabon riga ko ishara mu koma wasan gida.
Sai dai BBC ba ta samu bayanai daga wasu kafofin masu zaman kansu ba da ke da tabbatar da ikirarin Sanata Kwankwaso. Kwankwaso, wanda a zamanin mulkinsa ne cikin shekara ta 2014 aka naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, yana wannan kalami ne lokacin zantawarsa da BBC akan batun cire tsohon sarkin.
Hausawa al'adun mu sai mu zamnar.
A ranar Litinin ne gwamnatin jihar Kano ta sanar da tuɓe rawanin basaraken tare da korarsa daga Kano zuwa garin Awe cikin jihar Nasarawa, inda ake ci gaba da killace shi. Tsohon gwamnan Kano ya ce tuɓe sarkin Kano wani abin baƙin ciki ne ga jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Dama shi mai martaba sarki mutum ne na duniya gaba ɗaya.
Haihuwa tana kamawa, rannan sai gida uwa na yin murna.
A cewarsa, daga abin da suka ji da kuma abin da suka gani, ko shakka babu gwamnatin da ta san ya kamata ba za ta tuɓe Muhammadu Sanusi ba. Muhammadu Sanusi na biyu basarake ne mai yawan janyo cece-kuce, kuma tun a lokacin mulkin Kwankwaso ya fara kai ruwa rana da gwamnatin jihar har ta bashi takardar gargaɗi karo na biyu.
Kakaki gami algaita siriki.
Sai dai Kwankwason ya musanta hakan, inda ya ce ni ban taɓa ba mai martaba sarki wata takardar gargaɗi ko ma wani abu irin wannan ba. Haka kuma an tambaye shi game da zargin da ake yi wa magoya bayansa 'yan Kwankwasiyya wajen rura wutar rikici tsakanin Sarki Sanusi da Gwamna Ganduje. Nan ma tsohon gwamnan ya ce su ba sa goyon bayan kowa sai bayan ko kuma ɓangaren gaskiya.
Mawaƙan yaban manzon Allah har mandiri.
Ya ce a iyakar saninsa, kamar yadda su kansu mutanen gwamnatin ke faɗa, Sarki Sanusi ya gamu da fushin Ganduje ne saboda sun ce basaraken ya ce duk wanda ya ci zaɓe a Kano a bashi nasararsa. Kwankwaso ya kuma koka kan abin da ya ce wulaƙanci ne da aka yi wa jama'ar jihar Kano ta hanyar wulaƙanta tsohon sarkin.
Gida iyalale.
To jama'a, ko menene ra'ayinku game da kalaman wato tsohon gwamna kuma sanatan Kano ta tsakiya, Injiniya Dafta Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan batu? Shin kun gamsu cewa umarnin Buhari ne tsige mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu mai murabus, ko kuma dai wannan siyasa ce irin ta Kwankwaso shi ma ya fito da tashi fahimtar? Sai mun ji daga gare ku. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da Taskar Al'umma ke ɗorawa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode, a huta lafiya daga nan Taskar Al'umma.